Arewa, idan kana neman takarar shugaba na supporters, ka zo ka ba da sunanka, mu je ka zaɓe ranar Asabar. A ɓangaren kudu muna neman ciyama da ba su ciyama da sakatare, su ma su zo su ba da sunansa idan kana takara, mu je mu zaɓe. Wannan ɓangaren da za a zaɓa su ne suke da dama da haƙƙi na taɓa ɗan wasan kudu ko arewa ko Gurmaɗa. Ciyaman ɗinsu ya zo a zauna da shi, duk abin da za a yi a zauna da shi. In an yi masa ba daidai ba, ya ce ba a yi masa ba daidai ba. Idan wani ɗan damban su ne ya yi masa rashin mutunci ko ya yi wa ƙungiya ko ya yi wa al'ummar jihar Kano, shi wannan ciyaman ɗin da membobinsa guda 10 su za su tsaya su yi masa discipline. In suka ce jihar Kano ba zai ƙara dambe, to ba zai ƙara dambe a jihar Kano ba, ba zai ƙara ba. Haka na kudu, haka na arewa, haka na Gurmaɗa. Wani individual ya zo gefe ko ya yi mutum ya zagi ɗan liti, ko ya ci mutuncinsa, ko ya ci mutuncin sakatare, ko ya mutunci mutunci, amma ba za mu yadda ba. Ni kuma daga yau na daina ɗaukar lasifika da yi magana akan supporters na gyara. In na laifi ne, zan nemi ciyaman ɗinsu in yi masa magana, ya zo mu zauna da ɗan damban nan a ƙarƙare ta, wanda yake da gaskiya a bashi gaskiyarsa. Da ranar Asabar idan Allah, ranar Lahadi, ranar Asabar za mu yi zaɓe. Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, ɓangaren Gurmaɗa da ɓangaren kudu za mu yi musu je suna guda goma goma. Su za su je filin wasa, wanda Allah ya naɗa a naɗa shi. Kuma ga ƙarin farko a abin da muke yi da shekara, su wannan ciyaman ɗin suna da damar da cewa idan ba su da kuɗin shiga su ce muna son a bamu dambe ranar Asabar da Ladi, za mu tsallake mu samu kuɗin nan don mu ajiye asusu mu saboda yan damben mu. Kuma sannan kuma ciyaman ɗin nan da ba su ciyaman ɗin nan gidan dambe kafin kuma shekara ɗaya nasu, shekara ɗaya tak. In suka shekara ɗaya, in ka yi adalci ka dawo, in ba ka yi adalci ba a sauke ka. Sannan inda za ka shiga dambe a jihar Kano, kana da damar da za ka shiga, ba za ka ba da ko naira 10 ba. Don haka muna sanar muku cewa duk wanda yake son ya shiga takarar nan, ga in ba kude ne, in ba are ne, ya zo ga Nura nan ya cike fom, za a kawo fom, ya cike fom, ya tsaya takara. Kai kuma in baka tsaya takara ba, ka zo ka zage ni ko ka ci mutunci na ko kuma ka nemi ka bada sana'ata na ga hujja, ina da hujja, to duk inda ake za mu zauna kuma cikin nan mu nemi ake. Zaman lafiya ya kawo mu, mu zauna lafiya. Ga kuma yadda za a yi zaɓe. Kowane ɓangare in ya ɗauko mutum 10 sai ya yi firamare election. Candidate guda uku muke so, candidate guda uku wanda za mu ba da su. In ka so ka yanki ticket ɗin kai ba arewa, za a baka ticket ɗin zaɓen 'yan arewa, ka ce ka dangwala wa wanda za ka dangwala. Idan aka zaɓe ka, ba ɗan liti ya zaɓe ka ba, ba wancan ya zaɓe ka ba, ba sakatare ya zaɓe ka ba, al'ummar jihar Kano da ƙasa ga baki ɗaya su suka zaɓe ka. In ka ga dama ka yi adalci, in ba ka yi adalci ba kuma ruwanka ne, ba abin da ya dami mutane tunda kai sun zaɓe ka. Jama'a, ni dai ina muku godiya, kuma ku sani ni ɗan adam ne, kuma bakin ƙoƙari na iya kai na ƙoƙari na sani. Duk inda ya wuce level ɗin ƙoƙari na to ba zan iya ba. Amma yanzu damben ya kai ci gaban da na kai iya ƙoƙari na, dole sai an kama mini, dole sai an kama. To idan kana so ka fito takara, in ka fito takara ranar Asabar za mu yi zaɓe. Al'umma jihar Kano, ina godiya kuma ina tuba, ina da fatan ku yafe mini, ku yafe mini abin da na yi wa kurakuran da na yi a baya, ina fatan ku yafe mini. Ku huta lafiya. Mata da suke cikin gidan nan su ma muna neman ciyaman ɗinsu, ita ma ciyaman ɗinsu da ba ciyaman ɗinsu da sakataren su. Ita ma duk wata ke neman ta takara ta fito, su ma mata an suka yi tiket suna dama, saboda akwai harkoki na hisba da sauran banzan shiga.